من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun littafin Almashakil Zawjiya wa Turuq Ilajiha na Mahmud Ahmad Rashid. Mun zaɓi mu yi wannan karatun littafin ne saboda kasantuwar ababen da muka ga yana faruwa a duniyar ma'aurata. Allah ya sani, idan akwai abin da muke yawan cin karo da shi kuma muke yawan shiga ainihin damuwa wajen warware matsalar, ita ce matsala ta ainihin wato zamantakewar aure. Don haka nan shi yasa muka shirya cewa bari mu yi karatun wannan littafin daga farkonsa har ƙarshen sa domin maganin waɗansu matsaloli. Sunan littafin Almashakil Zawjiya, matsaloli da ake samu a gidan aure, wa turuqu ilajiha, malai ce kuma da hanyoyin da musulunci ya samar domin maganin wa'annan ainihin wato matsalolin da ake samu a gidan aure. So saboda mu samu sauƙin warware waɗansu matsalolin da aka shi sai muka yanke cewa za mu yi karatun littafin Almashakil Zawjiya wa turuqu ilajiha a cikin wannan wata na Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ko ga watan uku shekara na 2024. Don haka nan karatu ne mai matuƙar muhimmanci, domin babu wata al'umma da za ta rayu a bayan ƙasa face sai ta rayu akwai aure a cikinta. Idan dabbobi da tsirrai ba za su samu ainihin wato tabbatuwa ba a bayan ƙasa sai ta hanyar auratayya, to kaga min babil aula mutane su waye gari su yarda da cewa aure wani abu ne wanda ya zanto Allah madaukin sarki ya lazumta ma abin halitta, middin ana son a samu kyakkyawar duniya. Su babu inda za a samu kyakkyawar duniya sai ta hanyar ainihin auratayya. Wani ya auri wance, wance ta auri wani, kuma a ƙarƙashin kulawa na shari'a. To dalilin haka nan shi yasa muke son ƴan uwa su waye gare su fahimci cewa lallai haƙiƙa aure ba zaman da ni da kai ba ne kawai mu zauna. Aure ibada ne, aure abu ne wanda ainihin Allah madaukin sarki ya dora mana domin mu bayar da gudunmuwar wajen samuwar ainihin jin daɗin rayuwa na duniya. Don haka nan dole ne, tilas ne mutum idan zai yi aure ya fahimci ababen da suke cikin aure da ababen da suke ainihin wato kewaye da aure. Don haka nan kullum muka zo karatu za mu yi magana ko da na minti 2 ko minti 3, shine faɗakarwa da gargaɗi da kuma jawo hankali kafin mu shiga cikin littafi. Amma shi littafi za mu bi shi daki-daki tare da faɗaɗa bayanai akan ainihin littafin, wanda minti 5 ɗin ƙarshe kuma za mu iya bayar da dama ko dai mai tambaya ya tambaya wanda muke karatu a nan wajen, ko kuma idan mutum ya saurari karatun farko yana da tambaya, to yana iya aiko tambayarsa. Idan ya aiko tambayar kuma za mu ɗauki tambayar, za mu amsa ta domin mu warware masa matsalar da ainihin wato yake ciki. Kamar yadda muka faɗi, sunan littafin Almashakil Zawjiya, matsalolin gidan aure, wa turuqu ilajiha, da hanyoyin da za a waye gari don a warware wannan matsala. Wanda ya rubuta littafin kuwa shine Mahmud Ahmad Rashid. Sai mu kuma da za mu karanta littafin a wannan majalisi namu, majalisar Mausu'a, tare da ainihin haɗin gwiwar ainihin Qa'atus Sunna. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon fahimtar matsalolin da kuma warware matsalolin, ya kuma zanto sababi da dalili na ainihin wato fitar mutane daga cikin ainihin wannan matsala ta ainihin wato matsalar gidan aure. Mala ya ce, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna an-nazir fi hayati an-nas fi hadhihi az-zamani. Malam ya ce yana daga cikin abin da aka yi bincike a cikin rayuwar mutane a wannan zamanin, yajidu annal mafahimi, zaka samu cewa fahimtar mutane kadin qalabat inda ba'd an-nas, ya sha bamban da waɗansu mutane. Kowane mutum da irin fahimtarsa da yarda ainihin yake ainihin a kallon kalar rayuwa kashi, da yarda yake kallon ainihin kalar rayuwa. Kuma kowane mutum da yadda yake kallon ainihin wato kalar rayuwa. Mala ya ce fa asbaha an-najahu fi hayatihim fi tahqiqi tharwatil maliya. Wannan su zaka samu sun samu tsira ne a cikin rayuwa saboda sun tsayi wajen tabbatar da yaya za su yi su samu dukiya. Aw an yakuna ustazan jami'iyyan, Wani kuma zai tsayu ne tsayin daka ya ga ya zama malami mai karantarwa, aw tabiban mashhuran, wani kuma zaka waye gari kaga ya tsayu ne da kafafunsa dan ya zanto likita wanda ya shahara. Fahas, malam ya ce kowa da ya danganta da yadda yake son ya gudanar da rayuwarsa. Sai malam ya ce wa in kana hadha matsaluban, idan mutum ya waye gari ya zanto ma'aboci arziki, ko ya zanto ma'aboci ilimi, ko ya waye gari ya zanto likita, idan wannan abin ya zama abin nema, walakin rubba tharawa wa huwa mahamumin, mutum yana iya zama mai tarin dukiya amma kuma ka waye gari ka same shi yana cikin damuwa. Wa rubba sahiba mansiban wa huwa mahzunun hayati, kana iya samun mutumin da ya wayi gari ya samu dukkanin dacewar da ya kamata ya samu na dacewa, amma sai ka same shi wa huwa mahzunun hayati, sai ka samu ya kwashe rayuwarsa gaba ɗaya cikin bakin ciki da tashin hankali. Walakin as'adun nasa habban, malam ya ce sai dai wanda yafi kowa dacewa da rayuwa mai daɗi, man istaqamat hayatuhu ala alkitabi was sunna, shine wanda ya tsara rayuwarsa, likita ne, mai dukiya ne, malami ne na jami'a ko malami ne na addini, shine man istaqamat hayatuhu, shine wanda ya tsara ya daidaita rayuwarsa ala alkitabi was sunna, akan koyarwa na Qur'ani da hadisan manzon Allah. Fatadinu lahul hayat, sai waye gari ya ainihin tsara ya constitution rayuwarsa. Domin aka ce in an ce addinu ana nufin ash-shari'a, shine malin ce fatadinu lahul hayat, sai ka waye gari kaga ya samu daidaito da tsari na rayuwa dan ya dora shi akan Qur'ani da hadisan manzon Allah. Wa yas'alu alaihi al-masa'ib, sai ka waye gari kaga al-masa'ib tsanani na rayuwa, wa yas'alu alaihi, sai kaga ya samu saukin tsanani na rayuwa saboda ya riƙe alqur'ani. Wa yatajannabu su'ul masir, sai kaga ya kuɓuta daga samun mummunar ƙarshe. Fa yuhazzi bi hayati zawjiyatin, duk mutumin da ya riƙe Qur'ani ya riƙe hadisan manzon Allah, to zaka same shi fa yuhazzi, zaka samu mutum ne mai matuƙar rabo bi hayati zawjiyatin, da rayuwarsa na gidan aure, muwaffaqatin, wanda zaka ga ya dace da ainihin koyarwa na addini. Yuhaddu harriqa wal hanana, wanda zaka samu mutumin da ya riƙe Qur'ani da hadisan manzon Allah, yuhadduha, zaka samu rayuwar aurensa ta kewayo ne arriqatu wal hanana, lausasawa da tausasawa da jin daɗi da rangwantawa. Wa ta'aluha al ibtisamatu sadika, zaka same shi kullun yana cikin murmushi da jin daɗi na gaskiya, ba kawai yana yaƙi ba, a'a, duk wanda ya tsara rayuwarsa na aure a ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah, zaka same shi menene? Ibtisamatan, mutum ne zaka same shi yana yawan murmushi, as-sadiqa, murmushi na gaskiya, ba yaƙe yake ba, ba kawai yana zaune ba ne gidan auren, idan ya fito cikin jama'a aka ce yaƙi layi sai ka je yayi murmushi ya ce alhamdulillah, amma deeply cikin zuciyarsa ya san cewa yana shan azaba a cikin gidan auren. Ko kuma idan aka ce mata yaya gidan, sai ta ce alhamdulillah, ke murmushi, amma deeply ta sani cewa a cikin ranta tana cikin tsanani, tana cikin bala'i. Malai ce wanda yake samun mafita a cikin wannan tsari na rayuwar aure shine wanda ya riƙe Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusawwada al-hubb wal mawaddata war rahma, shine wanda ya lulluɓe gidan aurensa da ƙauna da soyayya da kuma tausayi. Wayannan ababan guda uku, ƴan uwa musulmi, da za mu yi karatu a cikin littafin nan, suna daga cikin jigo na zaman gidan aure. Alhub, soyayya, almawadda, ƙauna, warrahma, tausayi da jin kai da lausasa ma abokin halitta. Dole ka waye gari ka so matarka, dole ka waye gari ka kaunaci matarka, dole ka wayi gari ka ainihin tausaya ma matarka in kana buƙatar ka samu rayuwar aure kyakkyawa. Ke ma wajibinki ne wayannan ababen guda uku ya samu a tattare da ke a wajen mijinki. Malai ce wala yakhfa ala albasir, baya boyuwa abin da yake karara, abin da yake sananne, anna salaha fil ard, samun mafita a cikin rayuwa a bayan ƙasa, huwa sirrul falahi was sa'ada fid dunya wal akhirah. Malai ya ce wannan ainihin anna salaha fil ardi huwa sirrul falaha, mutum kaga ya samu mafita a rayuwa, to sirri ne na samun sauƙi was sa'ada da rayuwa mai daɗi fi dunya wal akhirah, a gidan duniya da farfajiyar kiyama. Malam ya ce me yasa muka ce wannan shine sirrin? Yace la qaulihi subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki nagari, min zakarin, namiji ne, au unfa, ko kuma mace ce, wa huwa mu'minin, da sharadin cewa shi mu'mini ne. Allah ya ce na masa alkawari, mutumin da ya aikata aiki nagari kuma ya aikata aikin Yana mummuni, Allah ya ce na masa alƙawarin zan masa ababe kamar haka. Allah ya ce falanuhiyannahu, za mu rayar da shi hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi, rayuwar da babu kunci a ciki, rayuwar da babu talauci a ciki, rayuwar da zaka waye gari ka haƙura da abin da Allah madaukin sarki ya baka. Allah ce wala najziyannahum, sannan za mu sakan ya masa ajrahum, ladan su, bi ahsani ma kanu ya'malun, fiye da abin da ainihin ka aikata. Me Allah madaukin sarki yake nufi a nan shine idan ka zauna a gidan aure ka waye gari ka kyautata ma matarka, ko kika zauna a gidan aure yar uwa kika waye gari kika kyautata ma mijinki, kuma kin yi haka ne a matsayin ki na mummuna, ko ka yi haka ne a matsayin ka na mummuni, Allah madaukin sarki ya ce zai baka rayuwa wanda take da nizam, rayuwa wanda take da tsari, rayuwa wanda take kyakkyawa, rayuwa mai daɗi, rayuwar da babu kunci a ciki. Allah ya ce ba zai ƙyale ka haka nan ba, ko ba zai ƙyale ki haka nan ba. Allah madaukin sarki ya ce sannan za mu baki lada fiye da abin da kika aikata. Idan kin yi aiki ɗaya ne sai mu baki lada 10, ko mu baki lada fiye da haka. Malai ya ce wa qad bayyana lana zalika rasuluna al-karim. Manzo Allah sallallahu alaihi mana bayanin wannan abun karara a cikin hadisin sa ingantacce wanda Muslim ya rawaito bi kaulihi, inda manzon Allah yake cewa ad-dunya mata, ita duniya gaba ɗaya jin daɗi ne. Wa khairu mata'id dunya, mafi ainihin daɗin rayuwar gidan duniya, imra'atan salihah, a samu mace mutum mai kirki baiwar Allah. Duk yadda rayuwa za ta yi maka daɗi, idan kana da fitinanniyar mace to da yau za ta waye gari ba za ta yi maka daɗi ba, ko da ka fi dangwata kuɗi. Duk yadda za ki ainihin rayuwa mai daɗi a gidan duniyar nan, Allah ya haɗa ki da miji wanda yake fitinanne, to ba za ki taɓa jin daɗin wannan rayuwar ba. Malamai suke cewa vice versa na hadisin manzon Allah ya ce mene khairu mata'iha, sai ce almar'a as-saliha, mafi ainihin wato jin daɗin rayuwar duniya, manzon Allah ya ce imra'atan saliha, ita ce mace ta gari. Haka nan ma duniyar nan gidan daɗi ne. Mafi daɗin gidan duniya daga ɓangaren mata shine ta samu miji na gari, mutumin kirki, bawan Allah. Ashe kaga kenan wanda yake so ya more rayuwa yana buƙatar ya samu mata mutumin kirki. Mace da take so ta more rayuwa tana buƙatar ta samu miji mutumin kirki. Idan an samu mata mutumin kirki, aka samu miji mutumin kirki, yanzu rayuwa za ta yi mai kenan? Rayuwa za ta yi daɗi ga dukkanin ɓangarorin guda biyu. Walakin sai dai malai ya ce yazunnu ba'dan nas, sai dai da yawa daga cikin mutane suna da wani mummunan zato da suke ganin cewa wai annal hayata zawjiyya, wai rayuwar gidan aure khaliyatun minal mashakil, ba yadda za a waye gari a ce wai an zauna gidan aure babu matsala. Eh, mun yarda, amma ana sa ran cewa matsalolin da za a samu a cikin gidan aure idan to matsaloli ne yan kaɗan ko matsaloli da za a iya maganin su, wala a kaɗa a fiha, wai ba zai yiwu ba a zauna gidan aure ba tare da ana ma juna kuskure ba. Wa hadha hilma, sai suka ce mutum yayi tunanin wai za a zauna gidan aure ba tare da matsala ba, wannan ai mafarki ne kawai. Wa wahamun, wannan ainihin rudu ne kawai. Wa khiyalin, wannan kawai saci zafati ne, wannan rayuwa ce wanda ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wala mala ya ce la yutabiqu alwaqi'a, mala ya ce a wayi gari a ce ainihin an samu wani gidan aure ana zaman lafiya 100%, mala ya ce la yutabiqu alwaqi'a, ba zai taɓa dacewa ba da irin rayuwar da mutane suke yi. In dai za a rayu gidan aure to dole ne a kwana a tashi wani sai ya ma wani kuskure a cikin su, wani sai ya ma wani ba daidai ba. Amma a waye gari a ce an zauna wani bai ma wani kuskure ba, abadan ba za a samu ba. Sai dai gidan da ya fi kowane gida daɗi shine idan matar saliha ne, shi ma mijin salihi ne, sai su waye gari suna iya maganin matsalar su ba tare da waɗansu sun sani ba. Mala ya ce fa yanbaghi an yakuna al-mar'a waqi'iyan fala yakhlu baytan min mushkilatin. Mala ya ce fa yangabi akwai yiwa an yakuna al-mar'u waqi'iyan, a samu wani mutum a yanzu a wannan zamanin matsalolinsa na gidan aure ba kowa ya sani ba. Kaga kenan abin da za mu ɗauka cewa ba shi da matsala a cikin gidan aurensa, domin me yana iya gyara wannan matsalar idan ta tasan. Sai malai ce amma dai abin sani ka sani dan uwa musulmi, fala yakhlu baitan, babu wani gida da zai kuɓuta min mushkilatin, a ce ba shi da wata yar matsala, aw wuqu'u taqsirin min ahad az-zawjayn, ko kuma a samu ɗaya daga cikin mazajen guda biyu baya ma ɗaya abin da ya kamata. Babu gidan auren da ba a samun matsala, ko dai mijin yana ƙoƙarin kulawa, matar kuma tana yin ƙoƙarin ta kula, amma za ta waye gari a wani wuri ta gaza, ko kuma shi mijin a wani wuri ya gaza, duk yadda yake ƙoƙari. To amma wannan rayuwa ce da ta samar da haka, kuma wannan shine abin da yake waƙiya. Duk wanda ka gani yayin aure, to a gidan auren nan ana samun yan matsalolin da ba za a rasa ba, ko daga ɓangaren mijin ko daga ɓangaren matan. Wala ajaban fi hada, malai ya ce karkai mamakin wannan maganar namu, haka yake waqi'an, wannan shine abin da yake zahiri, shine tsarin rayuwa. In dai mutane guda biyu za su zo su zauna, Sai an waye gari an samu rashin jituwa a tsakanin su, ko daga ɓangaren mijin ko kuma daga ɓangaren mata. Lakin al'aib, sai dai malai ya ce abin da yafi zama mafi takaici, abin da yafi zama abin zargi, abin da yafi zama mafi girman aibu, an yatamadal mar'u fil khada, shine shi mijin ko ita matar ta ci gaba da dawwama wajen yin kurakurai zuwa ga mijinta, ko shi mijin ya ci gaba da yin kurakurai zuwa ga wannan matan. Wannan shine abin mamaki. Amma dan an samu matsala a gidan auren ba abin mamaki ba ne. Abin mamaki shine a ce wannan matsalar ta ki ci, ta ki cinyewa, ta ki karewa. Malai ya ce wannan shine ainihin abin mamaki. Duna muhasabatin li nafsihi, har mutum ya kasa yi ma kansa hisabi. In ke ce baki da gaskiya, hakika kin san baki da gaskiya, yar uwar musulmi. In kai ne baka da gaskiya, hakika ka san kai ne baka da gaskiya, dan uwa musulmi. To yana daga cikin abin mamaki mutum ya kasa yi ma kansa hisabi domin gyaran gidan aure. Fa yau da firsatin lishaytana, har mutum ya wayi gari ya ba shaytan dama an yuqi al'adawata wal baghdha bainahuma, shaytan ya haifar da gaba da tsana tsakaninsa da miji wannan, ko tsakaninta da mijinta, ko tsakanin miji da mata. Lalle duk wanda aka same shi da haka akwai abin mamaki a cikin wannan lamarin. Ba matsala ba ne, ba abin mamaki ba ne a cikin ma mijinki ba daidai ba. Malam, duk girman karatunka, duk malintanka, duk girman kuɗinka, duk yawan shekarunka, duk yawan komi naka, lalle Allah madaukin sarki ya halice ka ne, yana daga cikin cikarka na mutum ka waye gari a ce ka ma wani naka kuskure, wanda yake sama da kai, ko wanda yake ƙasa da kai, ko kuma wanda yake daidai da kai. Haka nan ke ma yar uwar musulmi, yana daga cikin ainihin menene zaman ki mutum a mutuntakar ki, ki ma wanda yake daidai da ke kuskure, ko wanda kika girma, ko kuma wanda ya fi ki girma, ko wanda ya fi ki matsayi. Amma babbar abin takaici shine a waye gari an samu matsala a cikin gidan aure, har a ce an ɗauki kwana 30, har an ɗauki kwana 60, har an ɗauki kwana 90, kai co da gidan da za a rinka samun matsala har a ce an shekara ba a maganin wannan matsalan ba. Mala ya ce wannan shine abin ban mamaki. Ki ji tsoron Allah, yar uwa musulmi, kai ma ka ji tsoron Allah, dan uwa musulmi. Lallai hakika wannan abin da kuka zo kuna yi ba partnership ba ne, ba wai kasuwanci ba ne na ka kawo ta kawo, a'a, abin da ya haɗa ku kuka waye gari kuka zanto ma'abuta sanin juna, kowa yarda ku zauna gida ɗaya, kowa yarda za ku haifi 'ya'ya, kowa yarda cewa kuna tare, kowa yarda cewa ku zauna tare. Kalmar shahada ce ta zo ta haɗa ku. To ya zama wajibi ka riƙa kallon girman kalmar shahada wajen warwarewar wannan matsalar, wajen haƙura da waɗansu ababen, wajen haƙura da waɗansu ababen. Ki haƙura, kai ma ka haƙura, domin ku dubi girman kalmar shahada don ku waye gari ku warware wannan matsala. Shi yasa malam ya ce ba matsalar bace samun ta abun mamaki, a'a, wai wannan matsalar ta dore ana samun ta a cikin gidan ma'aurata shine abun ban mamaki, shine abun takeici a cikin wannan al'umma. Malam ya ce wa hunaka min kalamil janibai man huwa sari'ul ghadab. Malam ya ce wa hunaka min kilal janibai, kana iya samu a cikin ɓangarorin guda biyu, ko mijin ko matan, a samu ɗaya daga ciki man huwa sari'ul ghadab, akwai mai saurin fushi a ciki. To da zaran ka fahimci matarka tana da saurin fushi, kai kuma sai ka waye gari ka zanto ka sha maganin rashin yin saurin fushi. Kar ta yi fushi da sauri, kai ma sai kai fushi da sauri. Kaga za a waye gari kenan a haifar da wanda ba shi da ido. Malam ya ce mutaghayyiral mizaju, kar ka wayi gari mai yawan canza ainihin abin da yake faruwa, la takadu tantahi mushkila. Malam ya ce idan an wayi gari matarka tana da saurin fushi, kai kuma kana da saurin canza magana, ko kana da saurin canza abin da ya faru, ga abin da ya faru sai kai interpreting ɗinsa irin yadda ranka yi bayar, irin abin da kake tunani dan ai faɗa. Malai ce idan an samu irin wannan halin, to wallahi ka sani la takadu tantahi mushkila. A irin wannan gidan da ake samun macen tana da saurin fushi, kai kuma kana da saurin hawa, malai ce la takadu, yana da wahala tantahi mushkila, a waye gari matsalan wannan gidan ta waye gari ta kare. Kai a'a, hatta yufajjiru mushkila al-ukhra, kai wannan matsalar idan ne tana da saurin fushi, kai kuma kana da saurin ɗaukan mataki akan wannan fushin idan ta yi, malai ce kai har ma zai waye gari yufajjiru mushkilatan ukhra, zai ƙara haifar da wata sabuwar matsala ne. Da kuna da matsala ɗaya, sai matsala ya zama guda biyu, sai matsala ya zama guda uku, matsala ya zama guda huɗu, daga ƙarshe sai me? Sai a waye gari kuma ba a samu ainihin daidaito ba a gidan auren. Malai ce wa bihada, da haka ne tazdadul khusuma, sai ka riƙa samun fitina ya ci gaba da aukuwa bainaz zawjain, tsakanin wa'annan mawartan guda biyu, allati kad tu'adda ila al-firaq, wanda da ƙarshe subhanallah wa iyadu billah, Allah madaukin sarki ka kare mu, har sai ka ga ya haifar zuwa mene? Tu'addi ila al-firaq, har sai ya ɗauki wannan zamantakewar gidan aure ya kai zuwa ga wa'annan ma'abuta auren su rabu. Wa hadha yatamannahu shaytan, wannan shine burin shedan a bayan ƙasa, wa yafrahu bihi, shine abin da shedan yake sanya shi farin ciki. Wa qad jaa fi sahihi Muslim, Akwai hadisin da aka samu a cikin Sahihi Muslim, hadisi na 1526. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna iblisa, lalle shedan, yunsabu arshahu alal ma, yakan je ya dora hularsa ta girma, hular girma, sai je ya aje ta hakan nan a saman ruwa. Thumma yab'asu sarayahu fin nas, sai ya tattaro ainihin wakilansa, sarayahu, wakilansa, rundunoninsa, sai aiko su zuwa gidan duniya. Fa qarabahum minhu manzilatan, sai ce musu wanda zai fi samun matsayi da girma a wajena, a azamahum fitina, shine wanda da ya je gidan duniya barnan da ya sa aka yi a gidan duniya ya fi na kowa girma, shine wanda ya fi zuga mutane suka yi barna mafi girma. Shi dan sai ya ce to shine zai fi kowa samun wajen zama a wajena. Yana zaune yana jiran su zuwa yamma, sai duk ainihin wakilan shedan, ejen din shedan, sai su dawo wajen shedan. Ya ce ahaduhum, ɗayan su sai ya zo wajen shedan, fa ya kula, sai ya ce mishi ma taraktu fulanan, wallahi da naje na dinga zina wani, na dinga ziga shi, na dinga hura mar wuta, bai gushe ba hatta fa'ala kaza wa kaza, har sai da ya sha giya, har sai da ya zina, har sai da ya ainihin yi fashi, har sai da ya ƙwace, har sai da ya damfara. Haka za su yi ta zuwa suna faɗa masa ababe manya-manya wanda suka zo suka yi a bayan ƙasa. Fa yaqulu lahu, sai shedan, duk wanda ya zo ya faɗa mai wannan magana, fa yaqulu lahu, sai shedan ya ce masa ma fa'alta shay, babu abin da kai, ai kai ba kai gwaninta ba, dan ka sa shi yayi zina to ai zai iya tuba, dan ka sa shi ya sha giya ai zai iya tuba, dan ka sa yayi sata ai zai iya mai da wannan sata, dan ka sa yayi fashi ai zai iya kaza, dan ka sa shi ya kashe rai ai zai iya tuba, zai iya koma da lamarinsa zuwa ga Allah, ai ba kai komai ba, babu wani abin da kai. Sai ya tuba, zai iya tuba ai. Thumma ya'ti akhar, sai na ƙarshen su ya zo, fa yaqulu, sai ya ce ma taraktu fulanan, da naje ban gushe ba ina ta zuga wani ko ina ta zuga wance, fa hatta farraqat bainahu wa bain zawjatihi, har sai da na raba ta da mijinta ko har sai da na raba shi da matarsa, ne ta zuga su, na dinga rura musu wuta, na kiyarda ya fahimce ta, na kiyarda ta fahimce shi, na kiyarda ya sauka, ta kiyarda ta sauka, hatta yufarriqa bainahu wa bain zawjatihi, har sai da na raba su da ainihin mata da miji. Fayudnihi minhu, sai shedan ya kamo wannan ainihin wakilin nasa, sai matso da shi kusa, sai ya ce zauna nan. Wa yaqul, sai shedan ya ce mishi ni'ma anta, ni'ma anta, madalla da babban aiki, madalla da babban aiki, yau kafi kowa ainihin kwarewa a cikin aiki, kuma za ka fi kowa samun sakamako kyakkyawa. Malai ce fa innan nazuru ila hayatin nas, duk wanda ya zauna ya bincike game da rayuwar mutane, ya ji zai samu cewa anna mu'azzimul khilafati, mafiya manya-manya da ake samu na saɓani, wa asbabul ghadabi, da ababen da suke jan fushi a tsakanin mutane, wal khusumati, da ababen da suke samun haifar da jayayya da tattauna da magana mara daɗi, fil hayati zawjiyya, cikin abin da ya shafi harkar ainihin wato a zamantakewa na aure. Mala ya ce zaka samu mafiya yawan abin da ke haifar da husuma, yake haifar da fitina, yake haifar da jayayya, yake haifar da rashin zaman lafiya a gidajen aure. Mala ya ce zaka same shi basidatun tafahatun, wani abu ne dan kaɗan wanda ba shi da wani kima, ba shi da wani daraja. Basidatun, abu ne dan kankani wanda da za ka fahimce ta, za ta fahimce ka, za a warware matsala. Amma shedan ne sai ya koma ta baya sai ya kamba mata, ko ya koma ta baya sai ya kamba maka, sai ya hana ka fahimta, ya hana ta fahimta, sai ku waye gari kun kasa samun daidaito. Lakin mala yake cewa duk da abu ne dan kankani, yu'azzimuhuma ahaduhuma, sai ka samu ɗaya daga cikin su ya girmama abin, shi sai ya ɗauki abin mai girma, ko kuma ita sai ta ɗauki abin mai girma. Wa yadakhamu saghira, sai su girmama abin da yake dan kankani, sai su kambama abin da yake dan kankani, abin da bai taka kara ya karya ba, abin da za a iya warware matsala, amma sai su waye gari su zanto sun kambama ko sun girmama. Kai wa yashaddadu fil amri, sai kaga mutum ya tsananta a cikin lamarin, abin da bai kamata ya tsananta ba sai kaga ya tsananta, wanda daga ƙarshe sai kaga ya haifar da menene, sai ya haifar da ainihin wato rashin zaman lafiya. Kai wa qad yu'addi hadha ila hadam al-bayt, irin wannan abun ma shine zaka waye gari daga ƙarshe kaga ya kawo rushewar gida. Wa tafakkaka al-usra, ka waye gari kaga ya za jawo balbalcewan iyali gaba ɗaya, domin sun rabu da ita, tana da 'ya'ya shida ko yana da 'ya'ya shida da ita, sun waye gari sun rabu, ta ce ba za ta ba da 'ya'yan ba, ya ce ba zai karɓi 'ya'yan ba, a ɗauki 'ya'yan a ce guda biyu an aika su wajen kanin baban, guda biyu an aika wajen wan baban, guda biyu an aika wajen kannuwar mama, sai su waye gari fakkakal usra, sai ka waye gari kaga yayi disbalizing ainihin menene wannan ainihin family na aure, ka waye gari kaga an watsa su an lalata su. Malam ya ce fa kam hadasa al-firaq bayna az-zawjayn, Bisaba hadhihi al-umur al-basita, da yawa ana samun gidajen auren da auren ya mutu saboda waɗansu 'yan ababe kanana. Wala ya taqabbala ahaduhum al-khata min al-akhar, ɗayan baya haƙuri da kuskuren ɗayan. Waye kai da ba za a yi maka kuskure ba? Ka yana daga cikin girma ma ka zanto cikakken mutum shine a waye gare a yi maka kuskure ka yafe, ka zama mutum kenan, kin zama mutum kenan. Yar uwa musulma, mijin ki ya muku kuskure, ki yi haƙuri ki karɓi wannan kuskuren kuma ki yafe masa. Kai ma ka zama cikakken namiji kenan, gwarzo na gaske wanda yake nufin Allah da manzansa. Matarka ta yi maka kuskure, ka yarda da ta yi maka kuskure kuma ka yafe mata kan wannan kuskuren. Mala ya ce shine abin da yafi. Ka annana mala'ika, yaya kake auren matarka kamar ka ɗauke ta wata mala'ika wanda ba ta kuskure? Ya kike auren mijinki? Kin ɗauki kan mun ɗauki kanmu ka annana mala'ika, kamar mu mala'iku ne, namshi alal arni, wanda muna yawo a bayan ƙasa, la nakhdau abadan, ba a tunanin za mu kuskure har abada. Ya za ka ɗauki matarka kamar da ita kamar mala'ika? Ya za ki ɗauki mijinki kamar da shi kamar mala'ika cewa ba zai miki kuskure ba ko ba za ta yi maka kuskure ba? Wa hadha mukhalifun li ɗabi'atin nafs al-bashariyya. Ka ce mutum ba zai maka kuskure ba dan kuna mu'amala da shi, malai ce wannan saba ma ka'ida ce ta tsarin rayuwar asalin yarda Allah madaukakin sarki ya halicci mutum. Ka ce wani ba zai maka kuskure ba, to baka mayar da shi asalin yarda Allah ya kira mutum da suna mutum ba. Amma yana daga cikin ka tabbatar da shi cewa shi mutum ne, shine karar cewa zai maka kuskure. An gane ko? Malai ce fama minna, babu wani daga cikin mu illa wa yaqa'u fil khata'i, face sai yayi kuskure. Babu wani mutum a bayan ƙasa face sai yayi kuskure. Wa taqsir, face sai yayi wayi gari yayi wani abin da bai zanto daidai ba. Fala budda, malai ya ce babu makawa, dole ne idan muna son mu fita a cikin rayuwa, balantana gidan aure, khuluqul afwa, mu ɗabi'antu da ɗabi'a na yafuwa, wasafuha, da na mancewa, wata samaha, da na rangwantawa. Wannan kalmomin abin da suke nufi guda uku shine dole mu ɗabi'antu da ɗabi'a na yafewa, na haƙuri, na juriya, na mantawa da abin da aka yi mana na kuskure. Kar bayan wata ɗaya ko bayan wata biyu ko bayan wata uku ka waye gari ka zanto kana da mita. A'a, muna da buƙatar menene? At-tasamih. Muna da buƙatar yafuwa, kar mu waye gari mu zanto ma abota mita. Mala ya ce wa in tadara ahaduhuma falyuqbal al-akhar. Dole ne mu ɗabi'antu da ɗabi'ar cewa idan ɗaya ya nemi ka yafe masa shine, in matar ta nemi mijinta ya yafe mata dan ta yi kuskure, to kai kuma ya kamata ka ɗabi'antu da hali na karɓan wannan kuskuren nata ka yafe mata. Ki ma idan yayi kuskure ya ce ki yafe masa, ki ma ki ɗabi'antu da ainihin wato hali na yafiya. Wa an yakuna hayyana, mutum ya waye gari mutum ne mai lausasawa, layyinan, mai sauƙaƙawa, sahalan, mai sauƙi, bashashatan, mai lafiya, mai murmushin fuska. Wa ma la ya hadisu, me zai faru? Law taghada ahad az-zawjayn an akhda'il akhar, idan ɗaya ya zanto mai muguwar mita, mai muguwar dagewa, ko kuma mai tsayuwa sai ya ga kuskuren dan uwansa. Malam ya ce me zai faru? Ɗaliman annaha ghayra mustamirratan wa basidatan. Malam ya ce wannan kuskuren da aka yi ma, ko da yar karama ce, ko da bata taka kara ta karya ba, idan ka waye gari ka zanto mai mita, mai naciya, mai kuma bin diddikin sai kaga dan uwanka yayi kuskure, sai kin ga mijinki yayi kuskure, ko sai kaga matanka kai kuskure. Malam ya ce middin mutum ya waye gari ya zanto haka, to babu abin da zai fara da ƙarshe shine limaza, me zai faru? Yasirru ala al-inad wal mukhasama. Malai ce abin da zai faru daga ƙarshe shine zai riƙa haifar da gaba, zai riƙa haifar da jayayya, zai riƙa haifar da fada a tsakanin ma'abuta aure. Middin kika tsayu sai kin ga kuskuren mijinki, ko da dan kankani ne. Middin ka tsayu sai ka ga kuskuren matarka, ko da dan kankani ne, to babu abin da zai haifar a cikin rayuwarku na aure sai dai me? Sai dai yawan fada da yawan jayayya. Wayan bagi dan haka sai malai ya ce ya zama wajibi likulli minhuma, wajibi ne akan miji da mata an yaltazima bi hududi shar'a, kowa ya tsaya ya bi shari'ar Allah. Qala Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki cewa tilka hududullah, lalle wannan su ne iyakokin Allah, fala ta'taduha, kar ku tsallake iyakokin Allah. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, to lalle hakika ya zanto daga cikin azzalimai. Fa yanbaghi, ya zama wajibi likilal zawjaini, ga dukkanin ainihin wato ma'aurata guda biyu, da mata da miji, an yaƙa tafi athara Rasulullah fil usrati zawjiyya, su yi koyi, su yi riko da irin ɗabi'a da hali na manzon Allah a cikin gidan aure. Wal yanzur kila zawjaini ila hadhihi al muwaqqaf al amali, dukkanin su su koya wannan ɗabi'un da wannan halin, su rinka yin aiki da abin da manzon Allah yake fi hallil mashakil az-zawjiyya, wajen warware matsaloli na gidan aure. Faqad hadatha bainan nabi, Ku tuna fa ƴan uwa musulmi, ya taɓa faruwa tsakanin manzon Allah wa baina Aisha, da Aisha matan manzon Allah, kalaman, ta faɗi wani magana, hatta da khala Ababakarin, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rikici rikici gidan manzon Allah, har sai da manzon Allah ya gayyato Abubakar Siddiq. Da Abubakar Siddiq da manzon Allah, waye ya kamata ya gayyato wani gidansa domin ya mai sulhu da matarsa? Abubakar Siddiq ne ya kamata ya gayyato manzon Allah ko? Sai kuma gashi rikici yayi rikici gidan manzon Allah, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ya ce aje a kirawa Abubakar domin ya zo ya masa sulhu tsakaninsa da matarsa. Hakaman bainahu wa bainaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar, Abubakar ya zo ya hukunci tsakanin manzon Allah da Aisha. Fa qala laha Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mata takallimi aw atakallamu. Ku jiyar da abin yake, waye babba tsakanin manzon Allah da Aisha? Mu cire annabta ma, shi namiji ne ita na mace ne, waye babba? Namiji ne babba ko? To banda wannan kuma fa manzon Allah manzon Allah ne. Aisha ta samu martaba da daraja da girma da duk abin da ta samu a bayan ƙasa, inuwar rigar wa ta shiga? Rigar manzon Allah. Da manzon Allah bai aure ta ba za ta zanto ummul mu'minina? Da manzon Allah bai aure ta ba ta zanto ainihin wanda Qur'ani zai bayar da labari? Da manzon Allah bai aure ta ba ta wayi gari ta zanto wanda ta samu aljanna tun gidan duniya? Alfarmawa ta shiga. Amma manzon Allah an zo za a musu sulhu tsakanin shi da ita, manzon Allah ya ce takallumi au atakallamu, tambayan ta yake, ke ne zaki fara bayani ko ni ne zan fara bayani, wa zai yi magana? Fa qala, tace takallam anta, tace kai ka fara magana ya Rasulullah. Wala taqul, ku ji maganar da ta faɗa fa, takallam anta, kai ka fara magana, wala taqul illa alhaq, amma ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Aisha ce take gaya manzon Allah wannan magana, wala taqul illa alhaq, amma ka faɗi gaskiya. Yanzu da za mu dawo babi na tauhidi, yarda Aisha ta faɗa wa manzon Allah wannan magana, me ta yi? Sai mu ce ta kafirta, ta yi ridda. Domin mai Qur'ani cewa shi manzon Allah wala yandiqu anil hawa in huwa illa wahyin. Yanzu manzon Allah har akwai wani sanda zai yi magana ana tunanin cewa sanda zai yi magana a cikin zancenta akwai yiwuwar zai faɗi ba daidai ba? Akwai bagira? Saboda a nuna maka cewa zancen manzon Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne, shi yasa masu hadisan ƙarya suke fakewa da cewa manzon Allah ya faɗa sai su faɗa ƙarya, saboda duk abin da suka faɗa za a yarda shi domin sun san duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Kun fahimci dalilin samuwar hadisan ƙarya? Amma ku ji abin da Aisha ta faɗa ma manzon Allah, wala taqul, kar ka faɗa illa haqqan, sai ne gaskiya. Tana faɗin wannan magana da dama ha Abubakar, Abubakar sai daga hannu ya kai mata bugu. Falamadaha Abubakar Siddiq, Abubakar ya kai mata bugu domin me? Zancen ya mashi zafi. Hatta adama faha, da ya kashe ta da mari sai ga jini ya fara fitowa a bakinta. Adama faha, har sai da bakinta jini ya fara fitowa, Abubakar ya kashe ta da mari. Wa qala aw yaqulu ghayr alhaqi, manzon Allah kike cewa wai ya faɗi gaskiya, kin taba jin ya faɗi ba gaskiya ba? Ya adu wata nafsiha, ya ke abokiyar gaban kanki. Abubakar ya rufe ta da faɗa, bayan ya kashe ta da mari sannan kuma ya rufe ta da faɗa. Ke yanzu kin taba ganin inda manzon Allah, ke yanzu har kina zaton manzon Allah ma ba zai faɗi gaskiya ba? Yana faɗa yana bambami, me ya faru? Fastajarat bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta tashi sai ta ɓoye, ta yi katanga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waqa'at khalfa zahrihi, ta koma ta zauna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baya yake ce, kai Abubakar, inna mu fa ka sani da muka kira ka, lam nad'uka, ba mu kira ka ba li hadha, ba mu kira ka dan ka zo kai bugu ba, walam nuridu minka hadha, mu ba abin da muke so ba kenan. Da haka nan maganan ka duki Aisha bai taso ba, sulhu nace ka zo kai mana, ba maganan duka, ba ta faɗa abin da za ta faɗa. Da haka nan duk sanda aka zo sulhu, malamai suke cewa duk sanda aka zo za a yi sulhu tsakaninka da matarka, duk sanda aka zo sulhu tsakaninka da matarka, lalle ka sa a cikin ranka in dai an zauna za a yi sulhu, ka sa a cikin ranka sai ta faɗi maganan da zai bata maka rai a wannan lokacin. Wannan dole ne kawai. Me ake buƙata tare da kai shine kai kuma ka lallashi zuciyarka. Ke ma ki sani a duk sanda aka zo za a yi sulhu, lalle ki sani cewa mijinki sai ya wayi gari ya faɗi wani zancen da zai bata miki rai a nan wurin da za a yi sulhu. Ana buƙatar ki ɗauki haƙuri ne a cikin zuciyarki domin a samu fita a ciki. Wa qalat Aisha, Aisha take cewa radiyallahu anha, wa qad ghadibtu anta alladhi taz'amu annaka nabiyyan. Ku ji maganar da Aisha ta faɗa. Wata rana da manzon Allah ya bata mata rai, ta ce wa qad ghadibtu, ta ce lokacin na yi fushi, na ji bacin rai sosai.
Sai ta ce manzon Allah, anta allazi taz'amu annaka nabiyyan, jube ka, kai ne fa kake tunanin wai kai annabi ne. Wani dattijo sai da ya ciro harci don ya ji maganar ta yi girma. Taz'amu annaka nabiyyan, haka ta gaya manzon Allah ba. Jibe shi, ba kai kake zaton kai annabi ba ne ba. Me yasa ta faɗi wannan maganar? Malamai suka ce manzon Allah ya mata ba daidai baranta ya ɓaci. Sai tana cewa tunda kai annabi ne ya za ka yi min ba daidai ba? Taz'amu annaka nabiyyan, kai fa kake cewa fa kai annabi ne, amma kalli ka min ba daidai ba. Me manzon Allah ya mata? Idan kai ne yau kana matsayin gwamna, ka bata matan kare, ta ce jibe shi, wai fa nan wani cewa yake shi gwamna ne. Mai hakurin ciki shine wanda zai kafta mata mari.
Ba su isa ba, ni na san wani gwamna ne yanzu. Gwamna ma ya sauka ba. Wallahi babban sai ran arewa ba kamar sa. Zauna ya zauna tashi a ido na. Bai isa ba. Wallahi haƙuri dole sai.
Manzan Allah tana gaya manzan Allah na magana, fatabassama Rasulullah, sai manzan Allah ya murmushi kawai ya kalle ta. To kai wanda zance ne matarka za ta faɗa ma wanda ya fi wannan zancen ƙarfi? Akwai zancen da ya fi wannan maganar ƙarfi? Annabi fa, kai shakkan annabi annabi ne ka kafirta, shakka kawai na annabi annabi ne ka kafirta. Kai shakkan zancen annabi ya faɗi gaskiya, wannan zancen daga wajen manzon Allah yake, manzon Allah ya faɗi maganar tabbas daga wajen manzon Allah ne. Kai shakkan wannan zancen da manzon Allah ya faɗa, ka san cewa manzon Allah ya faɗa, kai shakkan gaskiyar wannan magana ka kafirta. Fatabassama nabi, fatabassama Rasulullah, manzon Allah sai ya murmushi. Wa hatamala zalika minha, manzon Allah ya haƙuri da wannan hilmin, ya haƙuri da haka, wa karaman ya karamata, wa fa'an manzon Allah sallama ya jure. Ma ahlamahu sallallahu alaihi wasallama akramahu. Me yafi wannan girman karamci da dauriya da haƙuri irin wannan abun na manzon Allah? Idan manzon Allah za a masa wannan, ba maganar da za a faɗa ma, ba kalmar da matarka za ta faɗa ma da yafi wannan kalmar da aka gaya ma manzon Allah zafi, ko akwai shi? Annaka tasmu annaka nabi. Hayes yanzu sai dai ta dubi na ta ce ba wai kai wai da an yi magana sai ce wai shi malami ne. Sai kai dariya kai murmushi. Ai tana tabbatar maka da cewa shi din malami ne. Muna da sauran lokaci ko? Ya cika? Fanzur ayyuhal akh, sai mun kai ƙarshen wannan. Fanzur ayyuhal akh, malai ya ce duba ya kai dan uwa alkarim, wa ayyatuha al ukht al karima, ya ke yar uwana mai girma, ki kalli wannan maganan da ya faru. Ila hilmihi sallallahu alaihi wasallam, ki kalli juriya da haƙuri na manzon Allah. Hilmihi wa sabrihi sallallahu alaihi wasallam, ki kalli juriya da hakurin manzon Allah, wa afwihi da yafuwar manzon Allah, wa sufhihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lausa sansa, li anna al isa'ata ash-shakhsiyatu lam yaghdub li nafsihi. Wai dan shi an saba mai a karan kansa manzon Allah baya sa yi fushi. Waye kai da ba za a yi ma ba daidai ba? Tun da kasance kanka a bayan ƙasa, kuma kai yadda za ka aure ta, kai yadda za ku zauna gida ɗaya, za ku zauna ɗaki ɗaya, za ku daɗe tare, za ku yi magana tare, za ku yi mu'amala tare, za ka miƙa mata, za ta miƙa maka, za ku zauna, za ka fito ta ganka ba yadda duk duniya za a iya ganin ka ba, za ta fito ka ganta ba yadda duk duniya za a iya ganin ta ba. Ka yarda ta yarda, to ka sa ran cewa watan wata rana za ta yi maka ba daidai ba. Ta yarda ka yarda, to ka sa ran cewa za ka yi haƙuri ita. Ta yarda ka yarda, ta sa ran cewa dole ita ma ta yi haƙuri da kai. Wallahi dukkanin wannan wani "I love you, I love you" wancan tun da za a yi auje, lallai ka sa ran cewa a ƙarƙashin "I love you, I love you" sai ta maka ba daidai ba. Ki sa ran cewa a cikin ƙarƙashin "I love you, I love you" da mijinki yake faɗi sai ya miki ba daidai ba, sai ya miki abin da ba za ki so ba. Hakuri za ki yi, kai ma haƙuri za ka yi. Dan uwa, ka kalli irin hakurin na manzon Allah. Fa aina hadha min gharib kafir min al azwaji? Idan manzon Allah ya yi haƙuri akan wannan, me ya ɗauke ku kike yawan fushi a gidajen auren ku ya kuma aurta? Min al azwaji wa zawjat, me yake samun mazan mu da matan mu muke da yawan fushi dan an yi mana abu ba za mu yi haƙuri ba akai? Idza qasara ahaduhuma fi ada'il wajib, idan ɗaya daga cikin ma'auratan nan guda biyu bai cika abin da ya zama wajibi ba a kansa, ki yi masa uzuri ya yar uwa musulmi. Idan bata yi ba, kai mata uzuri ya kai dan uwa musulmi. Ku zanto ada'il wajibu li ghairihi, in ɗaya daga cikin ku bai ma ɗaya abin da ya zama wajibi ba, ku yi masa uzuri. Aw asa ila al-akhar, ko ɗaya ya saba ma ɗaya mai ba daidai ba, ‘yan uwa musulmi ma zanto ma abota haƙuri mu ga abin da ya faru da manzon Allah. Fa hadhihi shakhsiyatun, mala ya ce wannan ita ce ɗabi'a da hali na mutuntaka. La tastad'i ghadaban aw isa'atan aw sabban wala a nan. Ɗabi'ar mutum kyakkyawa lafiya shine mutumin da ya wayi gari ba shi da saurin fushi, ba shi da saurin saba ma dan uwansa, ba shi da saurin zagi, ba shi da saurin la'ana. Amma da an bata maka rai kawai, na barka da Allah, da an bata maka rai, na barki da Allah, Allah dai ya wadadanki, Allah dai ya kazanki, Allah dai ya kazanka, kai ko dai azzalimi ne, kai ko dai macuci ne, daga ya bata maki rai. Haba yar uwa musulma, Baki tuna alkhairan da ya miki masu tarin yawa? A lokacin da kike tsine masa, kike ganin ya miki wani abu ba daidai ba, kina cikin gidan da ya biya kuɗin haya, ko kina cikin gidan da ya gina, kina zaune a cikin gidan da ruwan da zaki sha shi ya biya kuɗin ruwa, wutan da zaki kalla shi ya biya kuɗin wutar, rigar da kike sanye da shi ma kila shi ya ɗinka miki wannan rigar, abincin da kika ci ainihin kika samu ƙarfin zagin sa ma shi ya siyo wannan abu. Ba za ki ji kunya ba dan bai miki abu guda ɗaya ba, ko da ya gaza akan abu guda ɗaya, har ki waye gari ki tsine masa, ko ki fushi da shi, ko ki zage sa, ko ki gaya masa maganganu marasa daɗi. Haba yar uwa musulmi, me yasa ba za ki tuna wayannan alkhairan ba? Haba dan uwa musulmi, me yasa ba za ka tuna alkhairan matarka ba? Ka ɗauko abincin nan, baka san yadda za a sarrafa shi ba, ta sarrafa, ta zuba a cikin kwananta, ta siyo turare ta fesa, ta gyara gidan, ka ji daɗin gani, ka ji daɗin ƙanshi, ka ji daɗin zama, kai dukkanin wayannan ababan, sai dan ta gaza akan dan wani abu ƙwaya ɗaya wanda bai taka kara ya karya ba, ka zage ta, ka tsine mata, ka la'ance ta, ka faɗi magana mara daɗi akan ta. Me na naka ba za ka yi haƙuri ba, bayan kai da kuɗinka ka tabbatar da cewa ka auro da wanda za ta ɓata ma rai, dan ka yi haƙuri da wannan abin ka samu aljanna? Malam ya ce me ya sami ku da irin wayannan ababan, ya uwa musulmi? Irin wayannan ababan wal yufarriqu kull kilal zawjayn, yana sa ainihin menene rabuwa tsakanin mata da miji. Idza kanat al isatu ta'diyan ala hududillah aw fi haqqil ghairi. Malam ya ce amma idan aka wayi gari shi wannan kuskure da take isa'atan saba maka da take yawa gari ta'adiyan ta mai da shi a al'ada, ala hududillah tana tsallake dokokin Allah, aw fi haqqil ghairi ko kuma tana keta ma haƙƙinka, ta saba tana yin wannan abun yadda ta ga dama, lazima al-ghadaw fillahi bi hududihi. To ku gaya mata wannan mata, ko ku gaya masa shi wannan mijin da yake tsallake dokokin Allah akan matarsa, ku gaya mashi ko ku gaya mata cewa fa fushin Allah madaukin sarki zai dawwama a kansa. Me yasa? An yazlima ahaduhum al-akhar, shine duk lokacin da ɗaya yake zaluntar ɗaya, to Allah madaukin sarki zai yi fushi da shi. Ba fushin matarka ba ne muke kallo akan ka dan uwa musulmi, ba fushin mijinki ba ne muke kallo akan ki yar uwa musulma, a'a dawwamin fushin Allah madaukin sarki akan kowane ɗaya daga cikin ku idan ya zalunci dan uwansa, shine abin da muke kallo, shine abin da muke fata cewa kar Allah madaukin sarki ya kama ku da shi. Fa ana Aisha, ga hadisin Aisha radiyallahu anha, qala tace qultu lin nabi, nace manzon Allah, hasbuka min safiyati kaza wa kaza, na ga fa kana yawan fa karkata zuwa wajen Safiya, to daga yau na faɗa ma, na sa maka doka, iyakanka kaza da kaza kawai akan Safiya. Qala ba'd ar-ruwayat, a wani ruwaya ake cewa ta'ani qasiratun, wani ruwaya take cewa na lura fa akwai ababen da kake dan yi kana wuce gona da iri a wajen Safiya, mu wajen mu baka yi mana haka. Laqad qultu kalimatan kana mazat bima ilbari lamazattahu. Wannan maganar da ta faɗi take cewa na ga fa kana karkata, da haka nan na taka maka birki, ba komai zaka rinka zuwa wajen Safiya ba, akwai dokoki da ka'idoji. Manzon Allah ya dubi Aisha ya ce wannan maganar naki da ka faɗa a kaina, da za a ɗauki maganar a mai da shi kamar ƙwallon mangwaro a jefa shi a cikin ainihin tekun Bahar Maliya, saboda munin maganar da sai ya mayar da ruwan tekun Bahar Maliya daga nan har duniya ta nade ya zanto guba saboda ɗacin maganar ki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan magana. Matanka ta taɓa mulmula ma maganar da ta kashe ka ta ka dawo da kai gidan duniya saboda zafin magana. Manzon Allah yana nufin maganar da Aisha ta faɗi ya cancanci to ya kai mutum farfajiyar kiyama a matsayin sa na annabi. Haba, idan manzon Allah bai zanto mai adalci ba a cikin mata yanzu waye zai zanto mai adalci? Unzur rahimakallah, ka duba ya kai dan uwa musulmi, lamma kana al-khadu ghaibatan fi haqqi insani, mala ya ce tunda kuskure wani abu ne wanda ainihin yana samuwa daga cikin haƙƙin kasancewa mutum ya zanto mutum, wa nahshan li'ardihi, kuma abu ne wanda yake gittowa a cikin rayuwarsa, wa ihtiqalan lil ghairi, kuma abu ne wanda yake nuna ainihin kaman kaskanci da ainihin zuwa ga waninsa. Mala ya ce ghadiba sallallahu alaihi wasallam li haqqillah, manzo Allah baya fushi sai dai a haƙƙin Allah kawai tabaraka wa ta'ala, amma a haƙƙin mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin fushi akan haƙƙinsa, sai an ƙetare haddin Allah madaukin sarki shine yake magana. Wa difa'an an a'radil muslimina, ko kuma idan ya ga wani zai ci ma wani musulmi mutunci, sai manzon Allah ya tsayu tsayin duka domin kare ya ga wani ya ci ma wani mutunci. Shi yasa zaka samu diya daga cikin maluma idan akwai matsala a gidan aure za ga malami ya tsaya tsayin daka domin baya son wani ya ci ma wani mutunci ko wani ya ci ma wani mutunci, sai ga malamin yayi ƙoƙari domin a samu sulhu a cikin su. Lidhalika, dan haka ne aradtu, malami littafi yake cewa nake son an uqaddima li ikhwani, nake so in gabatar ma yan uwa na musulmai hadhihi risala, wannan wasiƙar, musahamatan minni, ya ce ƙoƙari ne daga wajena, fi bina'i baiti muslim, ƙoƙari na shine dan in gana gina gidajen musulmi a daina samun matsaloli. Dalilin karanta wannan littafin ni kuma da nake karanta muku, wallahi domin in gyara yan uwa musulmai ne masa specially na wannan zamanin.
Daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara nakan shiga dama wanda ake bani don in yi sulhu. Iya wa'inda na sani kenan, tsakanin mata da miji, tsakanin mata da miji. Mafi kankantan sulhun da nake shiga a shekara ya fi guda 50 zuwa guda 70. Kana iya samu a rana ɗaya nakan je in yi sulhu guda biyar ko guda shida ko guda bakwai. Sai na ga babu mafita a tare da ni, bari in yi wannan karatun in sake shi domin in uwa musulmi su riƙa samun wannan karatun don su waye gari ya riƙa mai su riƙa samun sulhu a tsakanin mata da miji. Malai ya ce dalilin rubuta littafin kenan, ni kuma dalilin karanta littafin kenan, li'annahu huwal wasila. Malai ya ce ina fatan wannan littafin da wannan karatun ya zanto tsani li bina'il mujtami'in muslim, dan mu samu abin da zai gina al'ummar musulmai. Domin idan gidajen musulunci suna da matsala, to al'ummar musulmi za ta waye gari tana da matsala. Idan gidajen musulmi aka samu zaman lafiya, to al'ummar musulmi za ta dunkule waje da. Domin ainihin maslaha da samun mafita da samun jin daɗin al'ummar musulmi ka kansa a dunkule waje da shine idan an samu zamantakewa kyakkyawa a cikin gidajen aure. Fa innal mujtami'a, malai ce domin al'ummar musulmai gaba ɗaya ya takawwal mun biyutin, sai an tara gidaje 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 sai a ce ga al'umma. Haka ne? Ba iya cewa ga community idan ba gidaje ba ne suka yi yawa. Sabon Kawo community gida ɗaya ne, gidaje ne daban-daban ko? To idan gidajen da ke Sabon Kawo gaba ɗaya suna cikin tashin hankali tsakanin mata da miji, kwamitin Sabon Kawo suna cikin tashin hankali, ba za ka samu nutsuwa ba tare da su. Amma idan gidajen suna cikin zaman lafiya, kwamitin Sabon Kawo za ka waye gari ka gan suna cikin menene? Cikin zaman lafiya. Malam ya ce falau salala hadhihi albuyut, idan wayannan gidajen suka samu zaman lafiya, wastaqamat ala da'atillah, suka daidaito wajen yi ma Allah da'a, lakana mujtami'an, za ku samu wannan al'umar kauyen sun tsayu daidai, mustamsikan bi shar'illahi, za ku same suna riko da ainihin tafarkin Allah, samidan fi wajhi a'da'illah, za ku samu cewa ku ga suna da ƙarfin da za su kare kansu daga abokanan gaba, tadina lahum haya, za ku ga rayuwa ta musu daɗi, wa yashala alaihim al'asir, za ga abu mai tsanani ya musu sauke, li'anna mujtami'uhum, domin ainihin wannan al'umar hina idan a wannan lokacin yakunu mujtami'an sadiqina, sun zanto ainihin al'umma ce ta gaskiya, al-mukhlisina, al'umma ce wanda suke tsarkakako, Awal afiya'a, ko kuma al'umma ce wanda take lafiya. Walina alam, malai ce ku sani cewa anna a'da Allah, abokanan gaban Allah, la yuhibbuna lana alkhaira, ba sa son mu da alkhairi. Yahudawa wanda suke wajen musulunci ba sa son ainihin al'ummar manzon Allah da alkhairi, shi yasa suke bi ta baya baya, sai su suna magana akan feminist ko sai a ce akwai feminisms, mace tana da ƙarfi, tana da iko, tana da dama, kamar yadda namiji yake da ƙarfi, yake da iko, yana da dama. Za mu zo za mu tattauna akan wannan feminisms. Musulunci shine asalin wanda ya zo da feminisms, amma ba irin na Yahudawa, ba irin na Nasara ba. Domin babu addini a bayan ƙasa da ya ba mata ƙarfi irin addinin musulunci. Duk ƙarfin da mace za ta nema, in dai a wajen da ƙarfin da musulunci ya bata ne, za ka samu wannan powerless ne, ba ƙarfi ba ne, wallahi rashin ƙarfi ne. Yahudawa ne ba sa son zaman lafiya a tsakaninmu. Shi yasa malam ya ce ka sani, la yuhibbuna lana khaira wala atasawwadu fi mujtami'ana, wallahi ba sa son daidaito a cikin wannan al'ummar namu. Hadhihi qayyima, wannan tsayayyar al'umma, wal mithlul mustamidda min ad-dini, ba sa son wannan al'ummar namu ta waye gari ta tsayu tana gudanar da addini, bal ya maluna jahilina, suna ƙoƙarin aiki ba dare ba rana, ala hadami hadhihi al-qayyima, dan su ga sun rushe wannan al'ummar, wal mithlu hatta yatafakkaka al-kiyal al-usra, har su waye gari al'ummar da take tsayayyar al'umma, lafiyar al'umma, lafiyar family, su ga sun lalata ta. Wa yuhaddisu al-khalala fi dakhil, kullun ƙoƙarin su shine su shiga kowane family su samar da matsala bi fasadil akhlaqi, wajen lalata mana dabi'u, wajen lalata mana hali annabila wanda take kakkawa, wa isha'atul fa'isha, kullun Yahudawa ƙoƙari suke su nuna mana menene, su sanya mana alfasha da barna a cikin wannan al'ummar tamu. Wa fi hadha alkitab, malai ce a cikin wannan littafin in Allah da a arada ba'dul mashakil, na taho da waɗansu matsaloli na gidan aure, allati tawajaha zawjaini, wanda da yawa daga cikin ma'aurata suke cin karo da shi, allati takunu sababan, wanda wani lokaci wannan gidan aura ko wannan matsalolin su suke haifar da mene, irqilatul hayati zawjiyya, lalacewa da warwarewar rayuwar aure. Wa nata'arrafa ala al-asbab, malai ce za mu yi ƙoƙari mu gano menene dalilin da yasa wa'annan abubuwan suke faruwa, wa nabahathuha bahthan jaddan, za mu bincike akan ta bincike kyakkyawa lafiya, mukhlisan, kuma za mu yi shi ne dan Allah. Sun mu nuhaddidu al-ilaj, malai ce sannan sai mu riƙa kawo maganin da za mu warware wannan matsala. Ga abin da ke kawo wannan matsala, ga abin da za ku kiyaye dan kar ku yi shi. Za mu bayar da menene, za mu yi rigakafi, kuma za mu bayar da maganin rigakafi, kuma za mu bayar da maganin da bayan matsalar ta faru. Magani kala nawa kenan malam zai bayar? Kala biyu. Kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ba za a samu matsalar ba. Idan matsalar kuma ta samu, ga yadda za a yi domin a warware matsalar. Mun gane karatun? Malai ce wallahu as'al, Allah nake roƙo an yi waffaqal jami'a, Allah ya datar da dukkanin mutane gaba ɗaya, wa yusaddada al-khada, Allah madaukakin sarki ya ainihin sauƙaƙa mana kurakuran da muke yi a gidajen aure. Innahu ni'mal maula, lalle Allah shine gatan ainihin mutanen kirki, wa ni'man nasir, Allah shine gatan wanda ya taimaka. Allah ka taimake mu. Wa nabda'u ba'dul mashakil, malai ce za mu fara da waɗansu matsaloli allati yakunu sababu hazzauj, wanda asalin ainihin wanda yake kawo wannan matsalar a gidan aure miji ne ba mata ba. Wato za mu fara tattauna da matsalolin wa matsalolin miji. Wa hiya muwajjahatun liman arada an yaj'ala hayata az-zawjiyyata tariqan ila al-janna. Amma malai ya ce wa'annan matsalolin da za mu zo mu tattauna kuma bayar da ainihin wato maganin su dan a warware su, matsaloli da babu wanda zai karɓe su ya aiki da su sai wanda yake nufin cewa aurensa yayi ne domin ya samu aljannan Allah madaukakin sarki. Liman arada an ya isha hayatan hadi'a, kuma wanda ya ainihin wato ya aure da yana so ya yi rayuwa mai daɗi, sayyidatan mai burgewa, mutma'innatan wanda akwai ainihin natsuwa a cikin ta, mustaqirratan wanda take ainihin tabbatattuwa. Duk wanda yake son aurensa ya wayi gari dan ya samu aljanna da aurensa, ya samu rayuwa mai daɗi, malam ya ce to wa'annan su ne mashakil din za mu tattauna. Malam ne koro mana mashakil masu tarin yawa. Sannan akwai sauran littafai da za mu rinka shiga muna dubawa, irin littafin Daulatin Nisa, shine ainihin babban birnin mata, shi ma za mu shiga mu duba sa, da kuma al-khilafu ko kuma ainihin al-khilafu bayna zawjaini ko al-khilafat az-zawjiyya asbabuha wa ilajuha, shi ma za mu leka ciki dan mu kwaso waɗansu ababe. Amma dai littafin da za mu dogara da shi shine littafin ainihin al-mashakil az-zawjiyya wa turuq ilajiha. Gobe in Allah yarda idan mun zo karatunmu na farko za mu tashi al-mushkilatul ula, matsala ta farko shine al-jahlu bi umurid dini. Mafi girman matsalan mazaje wanda yake warware gidan aure, yake lalata gidan aure, kaga gidan aure ya lalace bai samu dorewa ba, kaga aure dandanan ya mutu. To matsalan da ake samu daga ɓangaren maza mafi girma al-jahlu bi umurid dini, rashin sanin lamarin addini. Rashin sanin addini daga wajen mazaje yana watsa gidan aure, a waye gidan auren ainihin bai samu ba. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa sa'iril mu'minin, walhamdulillahi rabbil alamin.